Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya ce 'yan ƙabilar Ibo za su iya zama shugaban ƙasa ne kawai bayan ya kammala wa'adin mulkinsa. Jama'a, barkanmu da haka, barkanmu sake saduwa cikin wannan sabon shirin. Don Allah kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, don haka za ta taimaka mana wajen kawo muku labarai da suka shafi gida Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Atiku Abubakar ya sha kuma da fifiko ayyukan raya ƙasa a yankin kudu maso gabas da sauran yankuna idan aka zaɓe shi a zaɓen 2023. Yana mai cewa duk wani aiki da aka yi a kowace jiha alheri ne ga Najeriya baki ɗaya. Atiku, wanda yake jawabinsa ga masu ruwa da tsaki na PDP na kudu maso gabas a jihar Enugu a ranar Talata, ya ce shi ne matakala ga 'yan kabilar Ibo wanda za su iya bi don su zama shugaban ƙasa a Najeriya. Ɗan takarar jam'iyyar PDP, wanda ya tabbatar da cewa shi ne zai lashe zaɓen shugaban ƙasa na zaɓen 2023, ya ce babbar alaƙarsa da ƙabilar Ibo za ta ci gaba da danƙo da kasancewa har sai sun karɓi shugabancin ƙasa bayan wa'adin mulkinsa. Ɗan takarar yana bayyana cewa yana da 'ya'yan ƙabilar Ibo guda uku, kuma wannan shine karo na farko da yake faɗin haka a bainar jama'a, don haka dangantakarsa da Ibo ba yau ta fara ba. A yayin da yake alkawari bayan fifiko da ayyukan yi a yankin kudu maso gabas, Atiku ya yi kakkausan suka ga gwamnatin jam'iyyar All Progressives Congress wato APC kan yadda ta ware wasu sassan ƙasar nan da ƙarancin ayyukan raya ƙasa. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
I sincerely thank you, our own Guru, His Excellency Governor